حرف الألف. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa baki ɗayanmu masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillahi, malamai da suka yi bayanin gwargwadon abin da Allah ya huwace musu a cikin Annabi, Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da suka faɗa game da Annabi, Allah ya sa abun ya zauna a cikin zuciyoyinmu albarkacin shi Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, shi wannan al'amarin ba da'awa ba ne ta ƙarya cewa duk wanda yake zuwa irin wannan taruka masoyin manzan Allah ne. Gaskiya ne, tabbas ba ka samu wanda a zuciya ce akwai ƙiyayya da Annabi ya iya halarta irin waɗannan taruka. Jiki ne bai ɗauka ma, ko da ya so ya daure ya zo ya zauna, jiki ne bai ɗauka yin haka. Saboda haka mu nemi Allah tabaraka ta'ala godiya, kuma ba riya bane in muka ce mu masoya manzan Allah muke, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son wani ɗan uwanka musulmi, ka gaya mai cewa wani ina son ka, saboda shi ma ya san matsayi ne wurinka, ya san kuma yadda zai riƙe ka. Alhamdulillah, mai magana ɗin nan kamar yadda aka ji Umar sunana, shi mai gabatarwa ɗin nan jiya ma na kwaɓi baki ne akan maganar shehu ɗin nan, almajiri ƙaramin muridi ka kira shi shehi, sai ka tara min ƙasa in na hau ta darce kana ina kai? In ka tara min ƙasa na hau lokacin za ta darce, in na faɗi kana ina? Eh, na kwaɓi bakin ka, kilin jini abba ya bishin sa baka bari ba. Abin da yake faruwa, ana bayanin abin da aka ce mai shehu, kaɗan daga cikin alamomin shehanta ne da wani malami yake cewa wali shehi ayatun idza lam takun lahu wa ma huwa illa fi layalil hawa yasri. Idza lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fala bihi lujajal bahari وما هو إلا أنه غير جامع لوصفيهما جمعا على أكمل الأمر. فأقرب أحوال العليل إلى الردى إذا لم يكن منه الطبيب على خبري. Sai ce shehi yana da wasu alamomi, kaɗan daga cikinsu zai faɗa. Ya ce alamomin da zai faɗa ɗin nan, idan lam takun lahu, wanda aka ce ma shehu ɗin nan, in ka auna wannan alamomin babu su tare da shi, to fa ma huwa illa fi layalil hawa yasri, shi kawai yana tafiya ne a cikin dukkan dare na son zuciya. Idza lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin, in bai haɗa ilimi na zahiri da na baɗini ba, to kawai ce falirbihi lujadar bahari. In ana ce mai shi wace tattara shi, dunkule shi, haɗa shi, jefa ruwa kawai. Me yasa ce ka jefa shi ruwa? Fa ma huwa illa annahu gairu jami'in li wasfihima jam'an ala akmal al-amri. Abin da yasa ce saboda bai haɗa waɗannan iliman guda biyu da aka so haɗawa irin wanda ake buƙata ba, wanda zai ba shi cancanta a kira shi da wannan suna ɗin ya amsa. Sai ce to ka ji kuma fa aqrabu ahwalil alili ila rada, mafi kusancin hali na mara lafiya, wato inda mara lafiya zai kusa ga mutuwa yanzu yanzu, idan lam yakun minhu dabibu ala khubri, in aka ce ya haɗu da likitan San aiki ba. Idan ka haɗa likitan da bai san aiki ba, to kai tsaye za ka je lahira. Ya yi ya haɗa duk kayan aiki, ya gina asibiti, ya sa komai kayan aiki, amma bai san aikin ba. To kana zuwa da ya fasa ka, to yanzu kana zuwa lahira. Saboda haka muna bin sawun shekhanai, Allah ya ba mu albarkarsu, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wanda muka taru saboda shi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda soyayya muka taru, kuma muna sauraron malamai suna gaya mana ɗabi'un manzan Allah. In muka yi koyi da abin da ake gaya mana a cikin annabi ɗin nan, tabbas za mu cimma burin mu duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon yin haka ɗin. Babu abin da aka gaya ma annabi ya zama wani baƙon abu wanda wasu malamai ba su faɗa ba. Su ko malaman ba wani abin da su faɗa wanda ba ƙarƙashin abin da Allah tabaraka ta'ala ya gaya ma annabi yake ba. Duk abin da kowane mutum wanda zai yabi annabi zai gaya mai, to kaɗan ne daga cikin abin da Allah ya gaya mai ya tsakuro ya faɗa. Saboda haka ni ina je kila maganar da malamin da ya aje ita kawai zan maimaita muku sai yan aje. Ya ce in aka yi tsayo alƙiyama, duk gabaki ɗayan manzanni, wato manya mai ƙulul azami fa, za a bibiye su ana neman ceto. Wannan wajen tsayuwa fa ana neman a yi hukunci, kowa ya sai inda zai tafi. To nan da ake neman ceto na farko kenan akan a yi hukunci, kowa ya san matsaya ta yi. A Maulan Bashir Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa na makale maka ya Rasulullahi daidai wannan lokacin. Mata dufta haula al'arshi wal haqqu fawqahu wa qad khafa kullu rusul kullu yusabbihu mala'ikatu rahmani wa rusul kulluhum yajuluna bahasan an shafi'in yurashahu ila an aqarru bayna Nuhin wa Adamin wa Musa wa Ibrahim wal haqqu awlahu wa Isa al-Masihu wa huwa ruhu ilahina wa kalimatuhu najlul batuli wa absahu bi anna habiballahi daha Muhammadan shafi'ul waral maqbulu yunji wa yamnahu. Yace ya Rasulullahi, lokacin da zaka zo ka zagayi al'arshi, lokacin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi istiwa'i akan al'arshi istiwa'an yaliqu bihi, za a yi hukunci tsakanin halitta. To amma wannan hukuncin sai an ɗebi tsawon lokaci kafin a zartar da hukuncin, wanda malamai sun ce a wajen mumini ɗan lokaci ne takaitacce, amma wanda ba mumini cikakke ba zai shiga bala'i na damuwa kafin a ce a yi hukunci a watse kowa ya kai gida ne. Dama kuma an san gidajen guda biyu ne, in aka je lahira gida biyu ne, babu na uku. A kamar yanzu su ma mutane kashi biyu suke, babu na uku. A aduwwun muhanu au habibun muhannau, haka suke. Haka kuma su kuma gidajen guda biyu, aljanna ko wuta. Idan aka ƙara hukuncin nan ba wani wurin zuwa sai ɗayan biyun nan. To Shehu ya ce ya Rasulallahi, lokacin da za ka zo ka zagayi al'arshi ka yi wa Ubangiji tabaraka ta'ala kirari, lokacin da kafa kullun rusuli, dukkanin manzanni kowa yana cike da tsoro, kullun yusabbihu, kowa abin da yake tasbihi kawai yake. Mala'ikatun rahmani, a wannan lokacin mala'ikun Allah wa rusulu kullum da manzannin duk gabaki ɗaya ya julu na basan, suna kai kawo bincike ko kuma nema an shafi'in yura shafu, ana neman wani na wanda za a je a nemi ceto waje ne, shi kuma ya je wajen Allah ya nemi ceton a yi mai. Suna kai kawo akan wannan. Shi wace ila an aqarru, har ya zuwa su wuce su kai baina Nuhin wa Adamin Annabi Nuhu da Adamu wa Musa wa Ibrahimu, su haɗa da Annabi Musa da Ibrahim. Shehu ya ce wal haqqu awlahu, alhali gaskiya ga ta ga fili take, ina gani, na san inda za a dawo, inda abun yake ba a kawo ba, kuma nan za a dawo, shi ne gaskiya al'amari. Su wuce ya zuwa Isa Masihu, wahuwa ruhu ilahina. Annabi Isa duk da matsayin na ruhun lahi wa kalimatuhu, amma in aka zo daidai kaucewa zai yi. A Shehu ya ce wa afsahu, duk gabaki ɗaya manzannin za su yi bayani ga fili, su ce bi anna habiballahi daha Muhammadan. Gaskiyan magana, mai wannan suna Habibullahi daha Muhammadu shine shafi'ul waral maqbulu, shine wanda zai je ya nemi ceto wajen Allah a karɓa. Ta uwa, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi ne na ƙarshe inda wanda bai san shi ba duk zai san shi kenan in aka zo alƙiyama. Ya yi nan duniya yana gaya maka bambancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, ko kuma ainihin manzanci ne, bambancin manzanci ne da manzancin sauran manzanni ne, ya zama ba gane abun ƙarara ba. To in aka ji alƙiyama, duk kowace irin halitta ta Allah za ta san girma Annabi ƙuru-ƙuru, gashi ana gani, saboda kowa ya shiga halin damuwa, ana neman wanda zai yaye mutane damuwan nan, babu wanda zai iya kuma in ba shi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ma a shi yasa malamanmu suke ta ƙoƙarin su tusa mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda lokacin ceto ɗin nan duk wanda yake masoyi shi ne zai samu wannan shafa'a din. Wanda ba masoyi ba, ba zai samu wannan ceto din ba. Idan shi fi al-mahbubu jazal mubahariju. In aka ce masoyanka ne aka ba ceto, to shikenan, ko kana da barna ko kana da miyagun ayyuka, za ka shiga cikin wannan. Saboda Hausawa suna cewa zama zuci ga mai rabo ya yi wani ga hannuna. Ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke cikin zuciyarka. Kada ka ɗauka wai yanzu kana soyayyar Annabi amma Annabi bai san kai masoyi ne ba ne. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana san duk wanda yake masoyi ne. In aka je wajen shafa'a ɗin nan, babu shakka kana cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, ceto din hawa hawa ne, matsayi matsayi ne. Akwai waɗanda wannan ceton na a yi hukunci kowa ya wuce gida ne, su ba su ma da buƙata ce, don wannan tsayuwar ba da su za a yi ba ta wahala ɗin nan. Ko da za a yi wannan zai suna can ƙarƙashin inuwa al'arshi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a wani hadisi ingantacce, akwai mutum bakwai wanda ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai mutum bakwai wanda Allah zai sa su a inuwa ce ta al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ɗin. Wanda in kalli, in aka lissafa mutum bakwai ɗin, za ka ji kowannensu aikin nashi soyayyar Annabi ko kuma ya yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake gwada soyayyar Annabi ɗin. Saboda malamai sun yi bayani daban-daban akan me ake ce ma haƙiƙanin soyayya. Daga cikin maganganunsu sun ce bibiyan wanda kake so ɗin nan sau da ƙafa, me ya aikata ka aikata, me ya ce a yi ka yi. Yana ɗaya daga cikin fasarorin da suka yi ma soyayya. Saboda haka Allah ya tabbatar mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda shi kai ne bai faɗi wani abu na tabbatar da girma ne ba, to ba mu san girman Annabi ba, ko mu san irin godiyar da za mu yi ma Allah ba. Saboda in aka yi maka kyauta, ka san girman kyautar, to in za ka yi godiya, ka san irin godiyar da za ka yi. Sai muka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana gwada mana girman Annabi, yana faɗa mana matsayi ne shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai ne, saboda kada mu jahilci ni'imar da Allah ya muna, sai shi da kai ne yana faɗa mana girma ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana awwalun nasi khurujan idza bu'isu. In aka zo wajen tashi bayan Allah ya kashe kowa da kowa, To in za a tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni ne farkon wanda zai tashi, ni ne zan riga kowa tashi. Wa ana khatibuhum idza dahishu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma ni ne zan yi musu hidiba, huduba, lokacin da al'umma duk gabaki ɗaya sun hagigice, kowa bai iya magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai tsaya ya bayani. Wa ana mubashiruhum idza aisu. Annabi ce kuma ni ne mai musu albishir lokacin da suka yanke ƙauna, kamar shi dai wajen tashin hankalin na kowa bai san kaka za a yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai muku albishir, zai ce to albishirinku, matsala ta kai ƙarshe, an ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce biyadi liwa'ul hamdi. Abin da ake cewa liwa'ul hamdi ɗin nan, manzo Allah ce a hannuna take. Yace kai, wa ana akramu waladi Adama ala Allahi wala fakhara. Ku jiya, ni ne mafi girman 'ya'yan Annabi Adam a wurin Allah duk gabaki ɗaya. Annabi ce wala fakhara. Ina faɗin wannan ba akan alfahari ba, ba wai ina alfahari da kasancewa ta shugaban 'yan Adam gabaki ɗaya ba, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin irin waɗannan saboda mu san girma ne, kuma mu Allah ya zaɓe mu ya ba mu shi, ba sauran al'ummomi ba. Saboda haka mu san ni'ima irin ta Allah Tabaraka wa Ta'ala wadda ya muna, mu san girman ni'imar, mu gode ma Allah. Saboda haka da za mu ƙare rayuwar mu duk gabaki ɗaya, kowane dare mu ce maulidi, mu yi ta yi har iya rayukanmu, to irin godiyar da ya kamata mu yi wa Allah akan ni'imar da ya muna, to ba mu kai ba. Amma me, to dole a kamanta mana ko? Kamar yadda aka sani, can da ana yin taron wuri ɗai, aka kai ya kai wuri biyu har uku har huɗu, to har ya kai inda yanzu kusa abin bai lissafuwa. Duka gabaki ɗaya wannan muna haɗuwa ne mana ma Allah godiya, tunda Allah ya ce in ya yi maka ni'ima ka yi mai godiya, kuma ka faɗa Allah na ga ni'ima iri kaza da ka yi min. Sannan ne Allah ya san ka san an yi maka ni'ima kuma ka gode. Yana cewa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. In Allah ya maka ni'ima ka faɗa. Idan mutum ya ce ya gode wa zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, kuma a shi masoyin Annabin ne sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce ai ba sai na faɗa ba, wa zan gaya mu cewa ni masoyin Annabi ne? A'a, ya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a faɗa, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. In Allah ya maka ni'ima ka faɗi cewa Allah ya ma ni'ima, shine alaman ka gode. In baka faɗa ba, to baka gode ba. In ka yi godiya ma, to akwai munafunci a cikin godiyar taka. To in ku aka ce ni'ima, duk abin da aka samu ni'ima, wadda ni'ima mafi girma ita ce an-ni'imatul uzma, zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, alhakikanin gaskiya akwai gajiya da ma wani abin da ba gajiyar ba, zazzaɓi. Amma kuma na ga in na wuce ana cewa zai magana, in na ce na tashi saboda wani uzuri bai magana ba, mutane ba za su ji daɗi ba. Saboda haka na ga yana da kyau a gaisa da mutane. Alhamdulillahi, yan uwa a yi haƙuri da abin da aka ji, kuma dan Allah da Annabi a yi ma almajirai uzuri, saboda abubuwan suka yi yawa. Ya yi a gayyaci mutum ma wani bai ma samu leƙawa ba. To abin da ya fi ƙarfi, duk mutumin da ya gayyace ka, wallahi in baka samu amsa gayyata ba, ka fi shi ɓacin rai. Musamman da ya mutu ya san cewa haƙƙi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora maka, cewa in ɗan uwanka musulmi ya kira ka akan wata sabga wanda babu sabon Allah a cikinta, Annabi ya ce dole dole ka amsa mai. Yana cewa li kulli muslimin alal muslimi sittun, kowane musulmi yana da haƙƙi shidda akan ɗan uwa ne musulmi. Waɗannan haƙƙoƙin Annabi ya ce wajibi na ka bani su, wajibi na in baka waɗannan haƙƙoƙin. Na farko, an yusallima alaihi iza laqiyahu. In ka haɗu ɗan uwa musulmi ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, wajibi ne wannan. Wa an yujibahu iza da'ahu. Sannan in ya kira ka, musamman kamar yadda na faɗa, a wani abun da ba sabon Allah ba, ya zama dole ka amsa kira ne. Daga ciki akwai in yayi Cewa ya ce alhamdulillahi, ka ce mai yarhamukallahu, yarhamukallahu. Wannan kenan. Da kuma aka ce in yayi rashin lafiya, haƙƙi ne nashi, dole ka je ka ga yadda shi. In ka ƙi zuwa ganin ɗan uwa musulmi ya kwanta rashin lafiya, baka je ka duba shi ba, to Allah ne zai tambaye ka. An gaya maka haƙƙi ne nashi, baka sauke wannan nauyin ba. Sannan in aka ce ya yi wafati, har yanzu ya mutu, ka je ka halarci jana'iza ta ɗan uwa musulmi. Har yanzu bayan ya mutu ba yana sauran haƙƙi a kanka kai da kake raye. Dole kuma in baka je ka sauke wannan nauyin ba, shi ma Allah zai maka tambaya a kai. Sannan da wa an yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi. Wanda ya ƙone wuya, Annabi ya ce ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kake so ga kanka. Ka san wannan mawuyacin abu ne ko? Shi ya fi kowane wani daga cikin sauran ko? Yanzu ƙalla ne wanda zai ji a zo nan sai a raba wani kuɗi a baka 10,000 ka sa aljihu, sai ka ji kana son shi ma wannan rabon kuɗi ne ya kai har wancan, har ga wancan shi ma ya samu. Ƙila baka gina gare ka su ƙare ba, shi kenan kai dai sun kawo gare ka, to daga nan a tsaya babu komai. To in kai haka imanin ka bai cika ba. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana rayuwa wanda za mu yi arzikin duniya da lahira da ita. Allah ya taimake mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kamanta ɗabi'un manzon Allah da yake gaya mana. Kamar yadda na faɗa, yan uwa ya haƙuri, alhamdulillahi, addu'o'in da aka yi mai wannan gidan da ainihin dattawan unguwar gabaki ɗaya da dattawan gari baki ɗaya, Allah da al'ummar ƙasar nan tamu gabaki ɗaya, Allah ka kawo mana ɗauki albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsalolin da ake fama da su, Allah ka san su. Albarkacin wanda muke zaman nan saboda shi, Annabi Muhammadu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والتائب من الذنب كمن لا ذنب له. ادعوا الله يستجب لكم واستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.